Masu kallon, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na Zauren Matasa. Tare ni ne gabatar ku da shi wannan shirin, Firdaus Musa Ɗan Tsoho. Kamar da ka sani, shirin namu na Zauren Matasa shiri da muke gayyatan wato matasa da suke cikin sana'o'i daban-daban. A wasu lokutan mukan gayyaci matasa domin tattauna tare da su game da wato matsaloli da kuma abubuwa da suka danganci matasan mu a yau da kullum. A shirin namu ne muna tare da matashiya wadda take cikin sana'ar wato sai da abubuwa da suka danganci kayan kwalama irin su kek da kuma sauransu, wadda za mu yi hira da ita a cikin wannan shirin. Amma kafin bayyana muku baƙuwar tamu ta yau, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu. Barka da dawowa masu kallon mu. Kafin dai mu je hutun takaitaccen lokaci, na bayyana ku cewa muna tare da matashiyar tamu ta kuma baƙuwar tamu, wadda ba kowa bace illa face Intisar Abubakar. Barka dai.
Yawa, na gode.
So da farko dai, kisan dai Hausa na cewa waƙa a bakin mai shi ya fi daɗi. Zan baki dama ki bayyana masu kallon mu ko da wa muke tattare ita a cikin wani shirin namu na Zauren Matasa.
Okay. Sunana Intisar Abubakar, ni baker ce, ina ɗaliba ce, currently ina karatun law a Nile University. Ni ce mai kamfanin The Dessert Plug, a Instagram akwai shi.
To, masha Allah. Na ga kin dan mana bayanin a taƙaice, ba ki dan faɗa mana daga wani gari ne ba kuma sauransu.
To, ni 'yar Adamawa ce, from Jimeta.
To, masha Allah. To, barka da kasancewa tare da mu a cikin wannan shirin namu.
Na gode.
To, da farko dai za mu so mu san wato sunan wannan sana'ar naki da kuma da aka yi aka samu wannan sunan.
To, sunan sana'ar nawa The Dessert Plug. Yanda aka samo shi, to da dai ba sunan da nake using ba kenan. Na using sunaya kamar guda huɗu haka kamun dai na zo da wannan. To, kisan a yaren a slang in youth akwai abin da ake cewa plug. In aka ce mutum plug ɗinka na abu ne, a wurin shi kake samun abubuwa da sauransu. To, kuma na ga ina sai da dessert, so sai ya zama na ce to tunda ina sai da dessert, mutane za su zo wurina su siya dessert, sai na ce to Dessert Plug ai yayi. To shine sai na coming up da sunan The Dessert Plug. Haka aka yi sunan ya zo.
To, a magana kiki maganin cewa kin canza sunaye daban-daban har ya kai ga kika samu wannan sunan. Ko mai dalilin yin haka?
Ok, wasu sunayen da na yi amfani da, kamar guda biyu da na yi amfani da a cikin su, na zo na ga akwai waɗanda suke amfani da shi. Akwai wani ɗaya ɗaya dai daga cikin guda biyu, akwai wanda na ga tana amfani da shi amma ba sak iri ɗaya ba, amma irin it's very similar. Sai ga kar mutane ya zama suna mistaking businesses ɗin, su ɗauka nawa ne nata ko nata ne nawa, sai na ce to bari na canza. Sannan kuma sauran biyun kuma kawai dai ba su kwanta min a hankali ba ne, shine na ce bari in canza, sai na zo wannan.
Sai kika samu wannan. Tabbas kin san suna a sana'a yana ɗaya daga cikin abin da ke da muhimmanci Wadda a wannan lokacin ma da zarar mutum ya samu suna, yana tafiya ya je ya rajista domin sunan ya kasance nashi na har abada.
sosai. Nashi kaɗai.
Tabbas. To, shekarun ki nawa a cikin wannan sana'a?
Shekaru na 5, a 2017 na fara, so yanzu shekara 5 kenan. This year muka cika shekara 5.
To, masha Allah.
Na'am.
To, kasancewar ki ɗaliba, me ya janyo ra'ayinki kuma kika fara wannan sana'ar?
To, abin da ya janyo ra'ayina dai, tun dama, tun kamun ma na fara sana'ar, na kasance ina sa abubuwan baking sosai sosai. Kuma na girma ina kallon Food Network, wani channel ne a DSTV, ana yin abubuwan duk abin da ya shafi abinci and all of that. So ina ganin ana yi, so ina yana bani sha'awa sosai, ina cewa ni ma dai na kosa in girma in fara yin wa'annan abubuwa. To, na gama secondary school shine na ga irin ina dai zaune a gida bana komai, sai na ce to ai this is the perfect opportunity for me da zan fara yin wannan sana'ar nawa. To kawai sai na fara. Daman dai kuma kamun na fara sana'a na kan ɗan yi baking ɗin kaɗan kaɗan a gida namu mu ci and all of that. So yanda aka yi na fara sana'an kenan. Ra'ayi ne tun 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 ina karama abin da nake son yi kenan. So da na girma shine na ce to bari in yi living dream ina, na bringing dream ina to reality.
To, masha Allah.
Na'am.
To, kasancewar ki ɗaliba kuma mai sana'a, ya ake yi kike wato daidaita lokutan ki na karatu da kuma lokacin ki na sana'a?
To dai abin shine, mafi yawancin lokaci idan ina makaranta ban cika yawan yin sana'an ba. Mostly ma idan ina yi ta farko farko kamin irin abubuwa su ɗan yi nisa, aiki ya mun yawa. So da zarar makaranta ya ɗan yi nisa, aiki ya mun yawa, sai na ɗan ɗauka hutu daga baking ɗin, sai na bari sai an ɗan samu hutu ko abubuwa sun ɗan yi sauƙi a makaranta, sai na dawo na ci gaba da baking ɗin.
To, ba ki haɗa wato sana'ar naki kenan da karatu?
Gaskiya ban cika haɗawa ba.
Yadda.
Da ni ina da belief in cewa komai na da lokacin shi, so komai idan lokacin shi ake ciki, ka ba shi hakkin shi, ka yi shi saboda ka yi shi da kyau, ka yi shi kuma ka yi once and for all, ka yi ka gama. Shi yasa nake idan lokacin makaranta ya yi, na bar sana'an tukuna, na dan dakata shi kaɗan, na yi makaranta. Idan na samu hutu daga makaranta ko abubuwa suka mun sauƙi, sai na ɗauko sana'an na ci gaba da yi.
Masha Allah, gaskiya wannan abin naki abu ne wanda zan ce gaskiya ya yi kyau. Domin ni ma a ganin ina ganin cewa ba za ka iya haɗa abu biyu ba a lokaci guda. Duk da cewa wasu sun ce suna iya yin haka, amma kuma akwai kyau kowanne ka bashi lokacinsa, kuma ka bashi wato hankalinka da komanka a lokaci.
Saboda kin san in ka ce zaka wa'annan abubuwa biyu ne wanda dukansu biyu suna cin lokaci. Makaranta na da cin nashi lokaci, shi kan sana'a na da cin lokaci. So idan ka ce zaka haɗa su, dole ɗaya zai ji jiki. Maybe kin ga idan makaranta ne, ka zo baka cin exams yanda ya kamata saboda ka raba hankalinka tsakanin shi da sana'a. In kuma sana'an ka fi ba makaranta hankali, shi kuma sana'a maybe ka zo baka yi to the best of your ability, ka zo customers ba sa jin daɗin yanda kake musu abubuwa, shi ma ya sa kana losing customers. So shi yasa dai na ce to gara dai komai a yi shi cikin lokacin shi.
Ƙwarai da gaske, hakan ya yi kyau. To wani kafin ki fara sana'a na, ki san cewa kowane sana'a dai wajib ne a ce wato ka fuskanci wato matsala kafin ka fara. Kuma yayin da kake cikinta ana fuskantar wato matsaloli daban-daban. To wani irin wato ƙalubale kika fuskanta kafin ki fara? Yanzu kuma da ke cikin wannan sana'ar naki, wani irin ƙalubale kike fuskanta?
Ok, to kafin na fara dai, ni dai personally kalubalen da na fuskanta tsoro ne from my own part, because sai ina ganin kamar irin idan na fara mutane ba za su siya ba, ko ina ganin kamar to wa ma ya sani ne irin da za su siya abubuwa a wurina, because akwai bakers da yawa, and especially a nan garin Abuja akwai bakers sosai. So sai na dinga ganin kamar wa zai siya, wa zai siya? Sannan kuma apart from that, da na ma dai na cire tsoron na fara, shi ma ban san inda zan siya abubuwa ingantattu da zai sa irin na samu product ina su fito daidai daidai ba. So wannan shi ma ya dan zama min ƙalubale da farko farko, saboda wani lokaci sai na ga irin maybe to yau na amfani da product kaza, cake na ya kasance daban, na gobe daban. So da farko dai rashin sani inda zan samu the right ingredients shi ma ya zama min ƙalubale. Amma daga baya da na dan zo, ke san dama idan ka jima kana yin abu, kana yin abu, zaka samu experiences and all of that. So da na dan jima dai ina yi experiences, na san the right places da zan samu particular ingredients yanda nake so, da kuma a farashi that is very babu dai tsada sosai da zan yi amfani da shi, sannan kuma nima in samu riba. A yanzu kuma dai zan ce kalubalen da nake fuskanta currently, kamar yadda na faɗa, nakan ɗauki hutu idan makaranta na session. So wannan wani lokaci in ka ɗan kwana biyu baki da kin san mutane sun ɗan kira ka, "A ina son cake, a ina son cake," suka ce musu, "A ba zan iya yi ba, ina makaranta," irin wannan abu. So sai ki ga mutane sun siya a wani wuri, so mutane sai su ɗan manta da kai ɗan kwana biyu. So idan na dawo daga hutuna, dole sai na dage da advertising, ina posting sosai, kin gane, saboda mutane irin a tuna, okay, a ce irin na dawo da yin business ɗina and all of that. So akwai wannan kuma. Sannan kuma saboda makarantar shi ma again bana da ma'aikata, ni ke yin komai da komai da kaina. So saboda haka ni ke yin komai. Wani lokaci sai gajiya yana mun yawa, wani lokaci kuma ko ina son in ɗauka orders da yawa bana iyawa, saboda ina ganin kamar irin in na ɗauka aiki zai mun yawa kuma ba zan iya yi ba. So because abin da yasa kuma bana da ma'aikata is saboda makaranta. Usually maybe in an ba mu hutun makaranta, maybe dan wata 3, wata 4 haka, na dan samu na ɗan yi. Bana son ɗauki mutum na lokaci kaɗan, saboda in ka ɗauka mutum aiki ma, kin san sai ka yi training ɗin shi. To training ɗin nan kaɗai ma shi ma yakan ɗan ɗauki lokaci. Sai na ga to me amfani shi, na bari sai na gama makarantar nan tukunna, sai na ɗauka ma'aikata yanda na san idan na yi train ɗinsu za su jima da to. Amma a ce wannan shekaran ka ɗauki wannan ma'aikaci, wani shekaran ka kawo, to abin ba daɗi, saboda ni kaina ƙarfin da zan yi amfani da in yi training ɗinsu, na gwammace in ɗauki wannan ƙarfin na yi abubuwa na da kaina. So rashin ma'aikata shi ma ƙalubale ne a wurina. Na'am.
Kwarai da gaske. Kuma kamar da kika yi magana, kina makaranta, kin ɗauka wannan, kun fara aiki, kika kika koma makaranta, kamar kin katse mata hannun wato hanyar samun ta kenan, kin gane? Wanda zai so ya fara aiki, daga baya a ce ya dan dakata zuwa 'yan watanni da sauran.
Abin ba daɗi.
Ba daɗi.
Kuma ba lallai ba ne ka ce maybe ka samu mutum in ce to zan je makaranta wata 7, wata 8, ki jira ni sai na dawo. Kin ga ba zai yiwu ba. Dole mutum zai nema abin da zai ci, dole mutum zai nema aiki ne, ba zaman banza mutum zai yi ba. Mutum ba zai zauna yana jiran ka wata 7 ko wata 8 ba.
Kwarai da gaske.
To shi yasa Yawwa, to shine abin kuma babu daɗi.
Ka dawo.
So shi yasa dai, amma na san insha Allahu idan na gama makaranta Na samu na yi employ ma'aikata, at least na san ko da ma'aikata biyu ne zan iya yin abubuwa sosai sosai. Dan like I said, yanzu ko da wani lokaci an bani orders da yawa, dole na san yadda zan yi na yi restricting ɗinsu, na takaita su yanda iya ƙarfi na ni zan iya yin komai da komai da kaina. Don wannan aikin baking din yana cin lokaci. Kai za ka yi haɗa cake ɗin, ka gama ka yi baking, ka gama ka yi su wanke wanke, packaging, magana da customers, da waye da waye da waye.
Ƙwarai da gaske.
To duka wannan shi ma ɗin so Yes, to shine.
Yana da amfani sosai. To a cikin wato ƙalubalen da kika fuskanta kafin ki fara, ki maganan wato sanin farashin abu, inda zaka samu wato abubuwa a farashi mai sauƙi. Kina ganin cewa idan har mutum na tunanin shiga wannan sana'a, ya kamata ya nemi wato wuraren da zai iya samun abubuwa a farashi masu sauƙi?
Eh, wannan abun mai mahimmanci ne sosai. It's very important because idan kana siyan abubuwa a farashi mai tsada, dole dole kuma kai ma products ɗinka za su zo su ɗan yi tsada. Kuma kin ga wani abun da yake so in faɗa is that kin ga as a new business, in ka zo kai sana'a sabo, akwai wanda sun daɗe suna business ɗin, don haka su customers ɗinsu sun daɗe suna nan. Idan kai ka zo as a new business, ka zo kana sayar da abubuwa da suke da ɗan tsada tsada sosai, ba lallai ka samu customers sosai sosai ba, because mene? Mutane ba su yi trying products ɗinka ba tukunna da har za su san yana da daɗi, da har za su san cewa it's worth their money, kin gane?
Haka ne. Haka ne.
To in ku a ce ka daɗe a sana'ar sosai sosai, mutane sun san ka, sun san abubuwan ka na da daɗi, wani lokaci ko da abubuwan ka na da tsada mutane za su so su siya. So shi yasa it's very important for you ka san inda zaka siya abubuwa a farashi dai masu arha da a reasonable, yanda kai ma zaka sa products ɗinka prices ɗinsu su zama reasonable kuma ka samu riba a cikin farashin da ka saka na products ɗinka.
Tabbas.
Mm.
To kasancewanki yanzu kin san abubuwa game da sana'ar naki, akwai abin da ke tunanin kai da ma na sani ko kuma ina da masaniya game da shi kafin in fara, da hakan ya faru da na fi hakan?
Mm. Mm. Eh, to kuma again maganan wannan sani inda zaka samu abubuwa, because it's very important, saboda kin ga wannan harkan abinci ne, duk abin da ka sa zai iya gyara maka product ɗinka, zai iya ɓata maka product ɗinka.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Akwai wani abubuwan da zaka yi amfani, kamar a ce for example wasu abubuwa irin su butter. Ni san da na fara sana'a na, abubuwa da yawa ban sani ba, saboda mostly yanda aka yi na kokoyi abubuwan baking ɗin nan ta kallon TV ne da ta kallon YouTube.
Haka ne.
To kin ga irin wannan kuma ba lallai kana da wanda zaka tambaya questions ba. Maybe in a ce maybe irin kai na fa kwana biyu ban san wannan abun ba, ya ake wannan abun, ya ake wannan abun?
Mm.
To sai dai na dinga yin trial and error, trial and error, trial and error. So yanda aka yi ma ni kenan na san okay, ga wannan ya fi daɗi kaza, wannan ya kamata na use.
Mm.
So wannan shi ma so amma kaga in ka san ka tashi fara business ɗinka, ka san kana da mentor, ka san ga wanda zai nuna maka hanya in baka san yadda za ka yi abu ba and all of that, kana da shi, to baka da matsala, and then business ɗin zai ɗan zo maka da sauƙi a farko.
Mm. To kina nufin kenan idan mutum na so ya shiga cikin wannan sana'a yana buƙatar wato ya samu wanda zai sa shi a hanya kenan?
Eh, yana da kyau ka samu wanda zai, saboda an ce dama in baka sani ba ka tambaya.
Ƙwarai da gaske.
To in baka da wanda zaka tambaya kuma, to kai sai dai ka dinga buga buga irin naka, yau kai wannan kaga kayi mistake, gobe ka ƙara gwada. To irin wannan shi yake wani lokaci yana kashewa mutane jiki, don ko ni ya sha kashe min jiki. Sai dai kawai like I said, inda aka yi na fara wannan sana'a, abin da ni nake so ne, passion ɗina ne, shi yasa da na fara din ma na ƙi na giving up. Amma in ba haka ba, da a ce irin da wani abu ne kawai da nake saboda maybe na yi winding up time, irin bana son na yi zaman banza kai kawai saboda kan lokaci ya tafi, ina jin da tuni na daɗe da giving up.
Mm. Ƙwarai da gaske.
So in ka ga kana da wanda zaka tambaye shi questions in ka yi mistake ko baka san yadda za a yi abu kaza ba, kana wanda zai kuma zai ɗan encouraging ɗinka, to baka da matsala.
To ki yi maganan wato wasu kayan aiki kamar abubuwa da ake amfani da shi wajen haɗa wannan.
Mm. Mm.
Kin yi magana akwai abubuwa da ya kamata, kamar a tambayar da nake a baya kin yi magana game da wato da kina da masaniya game da wasu abubuwa da shi za ki amfani da shi tun farko don samun abubuwan ki yadda ya kamata.
Mm. Eh.
Kina ganin cewa ya kamata waɗanda suke da sha'awar fara wannan sana'a ya kamata wato su yi bincike kuma su nemo abubuwa masu kyau su fara da shi domin samun kaya wato mai inganci?
Mm. Eh, wannan yes, it's cooking, it's very important. Bari ba da misali.
Mm.
Kinga kamar yanzu a ce for example akwai red velvet cake, red velvet flavor na cake.
Mm.
To idan kika tashi red velvet cake, abinda ake sa shi a ciki da yake sa shi ya ja, ana sa mishi akwai za ki sa red color, red food color, za kuma ki iya sa powder.
Mm.
So da farko da na fara business ɗina, lokacin da ban sani ba, liquid color ɗin nake using.
Mm.
Shi kuma baya sa cake ɗin yayi ja. Wani lokaci kuma idan cake ɗin ya shiga oven, saboda ana sa mai cocoa powder a ciki, so sai cake ɗin ya bi hanyar cocoa powder ɗin, sai ya koma ya ɗan yi brown maimakon yayi ja, ko ki ga sama yayi ja, ƙasa yayi brown. To wannan kuma babu sha'awa, dan idan ka ba customer cake, in ma bai san sunan shi ba, zai ce, "To wannan wani kalan cake ne?" Kin gane irin abu?
Ba da wannan.
Yawwa. To sai can daga baya ne ni na sani, sai na realizing powdered one din ya fi kyau, ya fi amfani. Idan kai shi ɗan kaɗan kasa, zaka ga ya fito maka da color ɗin cake ɗinka da kyau da kyau. To shine shi yasa ko time ɗin da ma na koyar da students ina, nake gaya musu, ce musu, to kada ku kuskura ko by mistake ku using liquid color in dai har a cikin cake za ku sa. Na garin ya fi amfani, zaka fi ganin shi a cake ɗinka, zai fito maka da cake ɗinka very beautiful color. So kuma irin wa'annan abubuwa in baka sani ba, maybe customer ɗin suka siya suka gani, to wannan wani kalar red velvet cake ne, ba za su ji daɗin haka ba. Maybe za su ce, kai, ana taɓa siya a wurin wani kaza, na red velvet ɗin ya fito da kyau sosai, za su fi so su siya a wurin shi.
Ƙwarai da gaske. To na ga kina karatu kuma kin yi magana wato koyar da ɗalibai.
Eh, na koyar da ɗalibai cikin this year ne, tsakanin August da September, even though online class muka yi, but na dai koya musu da yadda za su yi baking. Classes ɗin ma guda biyu muka yi. Mun yi na wanda ba san komai kan baking ba kwata-kwata, level 1, na level 1 da level 2. So level 1 ɗin muka yi wanda ba san komai kan baking ba, sai na koya musu dai yadda za su yi, like za su san products ɗin da za su yi using, kalan cake, yadda za su yi mixing da komai da komai tun farko dai na taking institute.
Kamar beginners kenan.
Yes, yawa, so shi kuma level 2 ɗin kamar intermediate kenan, wanda okay, sun san ga yanda za a yi cake, amma irin okay, to ya zan yi decorating cake ɗina, ya zan yi packaging cake ɗina da sauransu. To shine haka muka yi, amma like I said, online ne class ɗin muka yi, so sai muka yi graduating students ɗin mu.
To amma ba kya sha'awar nan gaba a ce kin fara koya musu a ido na ganin ido, wato na ganin juna?
Da zan fi son haka ne ma, because haka ya fi kyau, saboda wani ina ganin ko ka koyar da shi, because kin ga ka koyar da mutum online, unless shi ya yi practicing da kanshi, ba zai sanya abin yake ba. Zai zama ne kawai kana magana, kana magana, kana magana. Duk da haka dai, dan ma na tura musu videos, na yi recording videos, na yi live classes da mostly nake tura musu videos, sai na ina musu rubutu akan in na musu explaining da abu bayan da ko da class din ya kare za su dawo kan shi su karanta su fahimta. Ana kuma ina ga musu ina suna da tambaya, ko da class din ya kare su dawo su tambaye, dan na san yadda abin yake, baka da wanda zaka tambaya. To amma kuma kin gane, the ball is in their court, dole su sai sun yi practicing da kansu on their own. Ni ba zan iya cewa to gashi dole sai ka tashi ka yi practicing ba, amma ko kin ga idan a ce physical ne, ido na gani ido, ina ganin su, zan ce to ni fa ba zan yi kaza ba, sai dai in yi bayani ko ku kaza ko ku kaza. Eh, to amma duka dai insha Allah in the future idan na samu nawa wurin, insha Allah, idan if I have a bakery, zan so in koyar da ɗalibai, su zo in koya musu, saboda it's something I'm passionate about, shi ma koyarwa, in ga mutane suna koya suna yi, saboda ba wani wahala ne da shi ba, kawai dai sa kai ne mutum zai iya.
Ƙwarai da gaske, sa kai ne, mun gode da wannan. To me zaki ce ya bambanta sana'ar naki da sauran masu irin wannan sana'a? Kamar yadda ka sani, a musamman ce a ƙasar namu, kowa ma baker ne.
Sosai.
Kowa na harkar wato sana'an baking da kuma sauransu.
Sosai. To abin da dai zan ce, maybe mostly zan ce yanayin yadda nake son mai packaging business ɗina, yanayin yadda nake branding, yanayin yadda nake bashi lokaci, nake son mai komai da kaina. Ina son in ga customers ɗina sun ji daɗi, na ba su the best service that I can give them. I think wannan yana sa, like, yana bambanta ni sana'a na da na mutane, don I make sure that irin okay, idan ka siya abu a wurina, ko bayan ka karɓa, zan maka message in bibiya irin like ya yake, kin ji daɗi, me kike tunanin zamu da zai samu improving products din, me kike ganin idan muka yi zai sa shi ya ƙara daɗi and all of that. So wannan dai na san ina yi, kuma wasu sana'o'in ba sa yi, to wannan kuma is bambanci.
Kwarai da gaske. Kin sa akwai da su burin su sai da abin su kawai. Ba ruwansu da ko ka ji daɗi ko kuma baka ji daɗin shi ba. Wanda kuma akwai kyau, ina ganin abu ne mai muhimmanci a ce masu sana'a suna yin haka. Idan ka sayarwa mutum da abu, ka tambaye shi ko ya ji daɗi. Kuma ka tabbatar wato ka ba shi daman ya faɗi gaskiya, in bai yi ma ya faɗa maka, kuma ya faɗa maka me za ka ƙara ko kuma me za ka rage domin kasancewa an ji daɗin abinka.
Gaskiya wannan abu ne mai muhimmanci sosai, kuma yana sa mutane suna jin daɗi, because kana interacting da customers ɗinka, sun san cewa okay, na san you are very important to my business, saboda in kana da sana'a baka da customer, sana'anka ba komai bane. So your customers are everything. So dole ka make sure that duk wani service da kai sana'anka ke providing, ka make sure kana satisfying customers ɗinka yanda suke so, and then kuma Yawa, to kuma the best way for you ka yi irin wannan is ka yi magana da customers ɗinka, ka ji yaya abu kaza, irin okay, wannan product ɗin yau kin siye shi, Kwanakin baya ma kin ƙara siyan shi, is it the same?
Customer na jin daɗi.
Ko kuma okay, mun yi improving, kin ji daɗin improvement ɗin, ko kina tunanin wanda muke yi a da ya fi daɗi, irin wannan. Eh, kuma customers suna jin daɗi saboda suna ganin irin okay, kana saka ƙoƙari a business ɗinka and all of that, kuma abin yana faranta musu rai, yana sa su da
Kuma idan suka ji haka, za su ma kokarta su dinga wato magana da kai, suna faɗa maka abin da ya kamata. Babu boye tsakaninka da wato kwastomomin.
Kin ga matsalar abin da ya sa wasu customers ɗin koda suna so su faɗa abu ba su faɗa is saboda wasu masu sana'a suna ɗaukan shi offensive, kamar irin za su iya tunani, eh, sai su dinga ganin kamar irin ni ne abu mai sa ni na san yadda ake abu, kai kana customer, me sa kake gaya min yadda zan yi kaza ko nan? Ni kuma gaskiya ban ɗauke shi a komai ba saboda it's very important, su suke cin abu. Yawwa, su suke ci, so su za su gaya maka yadda suka ji ko yadda suke so. Sai dai kuma abin is that ba kowa ne ya gaya maka abu za ka ɗauki maganar shi ba, don wani zai gaya maka magana dai ba daɗi, amma dai dole dole sai ka yi haƙuri, haka yake.
Ƙwarai da To, ki maganan wato magana marasa daɗi wadda yawanci an fi sanin kwastomomi da yin haka. To, wani irin matsala kika taɓa samu da wato kwastomoki wadda ya zama miki darasi?
To, na ɗaya dai matsalar delivery shine babban na san matsala, saboda wani lokaci kai zaka gama ka yi abin ka, kin ga saboda cake ne zaki decorate ɗin shi, ki gama ki sa a box, to amma garin delivery abu sai dan masu delivery, tsakanin da Allah, wani lokaci ba sa sa hankali. Kuma na sha yin magana don ni kamar companies ɗin da nake zama delivery, kullum ina faɗa in ce na san wannan product ɗin ba naku ba ne, amma kuma idan kuna ɓata mu abubuwa ni ba zan ji daɗin aiki da ku ba. To amma kuma su customers idan aka kai musu cake suka ga cake ya taɓe ko ya lalace, ba sa jin daɗi. Wani baya understanding, sai ya zo yana maka masifa, ya ce ya siya abu an kawo mishi abu lalatacce ko wani abu. Wani kuma kai ba laifin ka ba ne, amma ne su kuma ba sa tsayawa su gane cewa kai kai ba kai kai ba. Ni na fi son shi yasa na fi son mutane su zo su ɗauka cake ɗinsu da kansu akan ne musu delivery, saboda idan kai delivery, masu delivery yan kaɗan ne da zaka ce za su maka delivery, zaka ba su abu su maka delivery in one condition, abin bai lalace ko wani abu. Eh, to customers kuma gaskiya mafi yawancin customers ba sa gane wannan. So wani lokaci na shasha masifa, customer a kira a yi masifa a ce kin yi kaza baki kaza ba ko wani abu kaza ya ɓaci irin. To wani lokaci kamar na san akwai recently kamar na tafi hutu, saboda yanzu ma ina hutu, wata ta siya abu, to tana son ne ta ba da shi as a gift ma wani. To by the time ya iso wurin ta kuma ya gama ɓaci gaba ɗaya. To abin kuma kin ga bai yi kyan gani ba. Ta zo kuma ni ta zo tana mun masifa, ni to kuma ni ban sani ba. Sai na ce mata to tai haƙuri. Ta ce mata wannan da za ta bayar gift, yanzu ba yanda za a yi ta bayar da shi haka a tsaye gift. Ta ce mata to ni ma dai yanzu haka ba laifi na ba ne. Ta yi masifa, ta yi masifa, duk wanda suka maka masifa, duk wanda ka ba su haƙuri, wasu ba sa taɓa ganewa da sa akwai wanda ba su da haƙuri. To irin wannan yana yawan faruwa sosai and ba daɗi maganan kam sosai. To amma kuma koya kai kana son mutane su zo su ɗauka da kansu, wasu ba za su iya zuwa ba. Maybe wani saboda distance, yana zama a wuri mai nisa, kama kana zama inda ke da nisa daga wurin shi. To wani kuma maybe bai da daman da shi zai zo har gidanka ya ɗauka abin. To shi ne shi yasa, to that's one abin da zan ce nake fuskanta.
To wannan matsalolin da kuke fuskanta, ko kuma in ce kike fuskanta, yake shawo kan shi?
Eh, to kin ga kamar wanda na miki maganar recently inda muka samu matsala da ita, sai na ce mata to idan za ta iya, saboda kamar cupcakes ne ta siya aka dan saka icing a sama aka decorating, sai ce mata to abin da dai zan iya mata shi, kuma ta ce ta bayar gift kuma ta matsu, in za ta iya kawowa sai na sake mata sabon decoration a kai. Kin gane, wani lokaci gaskiya ba abin da za ka yi sai dai ka ba mutum haƙuri. Wani lokaci kuma in na ga it's something da zan iya rectifying, zan iya gyarawa, sai in ce to zan gyara, ko in ce to maybe in ka sake wani order sai na maka free delivery ko na rage maka kuɗi haka ko wani abu. Kin gane, wanda dai saboda kin san koya kai dole ka san da dai zaka faranta wa customers ɗinka da idan ransu ya ɓaci, ka san ka faɗa musu dai abin da zai sa su ji daɗi. So wani idan in dai na san na ba da haƙuri kuma in da a ce laifin ba babba ne sosai ba, sai in ce to yi haƙuri, abu dai ba laifi na ba ne. Idan sun gane to, idan wanda kuma dai na ga To shi ne sai in ce to dai maybe next order ɗinka za a rage maka, yadda a ce a rage maka 10% off haka for example, ko kuma ka siya za a maka free delivery ko a ƙara maka free cake or something like that.
ba masu ganewa ba ne. Tabbas, ta mun gode da wannan. Ta daidai wani lokacin za mu ɗan je hutun rabin lokaci.
To shi kenan.
To masu kallon mu, da fatan dai kuna na tare da mu a cikin shirin namu na Zauren Matasa, inda a daidai wani lokacin za mu ɗan je hutun rabin lokaci, a dakace mu. Barka mu da dawowa masu kallon mu. Idan har sai yanzu kuka kasance tare da akwatin talabijin ɗinku, har yanzu muna cikin shirin namu na Zauren Matasa tare ne mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdausu Musa Dan Tsawo, da kuma baƙuwa ta yau, wato Intisar Abubakar. Barka dai.
Barkanmu.
To mun ɗan kiɗan mana bayanai dalla-dalla a bayan za mu ci gaba da tattuna namu tare da ke game da wato sana'ar naki. To kin dai san cewa duk mai sana'a dole ne zai kasance akwai abin da ya fi burge shi da sana'ar nashi. To ke a naki menene ya fi burge ki da wannan sana'ar naki?
To, wai abubuwan da suke burge ni dai da yawa, amma mafi girma abubuwan da ke burge ni, zan ce ina yin abin da nake so, abin da I am passionate about. Ina son in ga ina tsaye a kitchen ina haɗa abubuwan cake, ina baking and all of that. Sannan idan na gama na ga ya fito da kyau, ina son abin, yana faranta min rai sosai. Sannan kuma shi sana'an nawa yana bani opportunity da zan yi networking da mutane, kina haɗuwa da mutane. Saboda dalilin wannan sana'a na haɗu da mutane iri-iri, kala-kala, har wasu ma sun zama abokaina, da wanda daga customer ɗinka ana ɗan zumunci, ana ɗan zumunci, sai a zama abokai. Na yi abokai sosai gaskiya, ba adadi, wa'anda zan ce a yanzu a rayuwa na da some of my closest friends da zan ce irin kuma ta dalilin wannan sana'a ne, ba don wani abu ba. Daga dai an siya cake a wurina an ji to yayi daɗi, shikenan, daga nan sai a fara zumunci. So wannan shi ma it's something da zan ce irin yana sa ina jin daɗin abin sosai, saboda kana ganin mutane, eh, abu ne mai kyau sosai.
So me yafi baki wahala da shi wannan sana'a? Kin san cewa duk ayin wato sana'a bayan daɗin sa akwai kuma ɗan wahala da mutane ke ɗan taɓawa a ciki. To ke wanne ne yafi baki wahala a cikin harkar taki?
Eh to, magana abin da yake dai bani wahala again akwai wannan rashin ma'aikata ɗin, don wani lokaci ka kisa akwai wani lokaci da zaka tashi ka ji dai baka jin aiki, ka gaji ko wani abu, amma me tunda na riga na ansa orders din mutane sun riga kuma sun biya, don haka dole na yi. Sannan kuma again akwai wasu mutane ba sa placing order da wuri, don kamar kullum ina yawan cewa akan depends on abin da zaka placing order akai. Idan maybe abu ne ba mai yawa sosai ba, ka bani 48 hours, kwana 2 kenan. Kuma abu ne ke da yawa, ka bani at least zuwa kwana 4 zuwa sati ɗaya. To wasu ba sa yin haka, sannan kuma a zo a yi placing order late, shi ma kin ga ana sa maka pressure. Sannan kuma akwai some other things da kai ma kanka you have to deal with other people. Kuma maybe kamar Eh, to kamar za a ce idan event ne zaka yi desserts for, maybe zaka samu sai an maka irin su stickers da wani abu da wani abu.
Wasu mutane.
To irin wannan idan mutum bai order da wuri ba, sai kin zo ke kina magana da wanda su za su yi stickers, su ma su zo ba su gama da wuri ba. To duka wannan abun wani lokaci gaskiya yana bani wahala sosai, saboda in ga to ni gida nawa zan raba kaina, ina wannan, ina wancan, ina wannan, ina wancan. Eh to gaskiya, so again dai wannan dai issue ɗin rashin ma'aikata ɗin dai shine the main problem, because ina tunanin duka wani wahala da muke sha yana revolving around wannan ne. Saboda ko yanzu matsalar irin maybe zuwa kasuwa haka ko wani abu, dole ne zan je kasuwa da kaina na je na sai abu. Even though dai akwai waɗanda nake da irin kamar numbers a kasuwa, zan kira in ce to ina son kaza, ina son kaza, ina son kaza, sai na tura a je a ansa. Amma shi ma wannan kisan mutane ba za su maka Yawwa, mutane ba za su maka yanda kake so ba.
Zuwa da kanka ya fi.
So dai duk wani matsala ne da nake fuskanta da yake bani wahala yanzu, duk yana revolve akan wannan issue ɗin rashin ma'aikata ne.
Ƙwarai da gaske. To a cikin wannan sana'a naki wani irin wato abubuwan alkhairi da kuma ci gaba kika samu?
Eh to, kamar yadda na faɗa, na haɗu da mutane sosai, mutane da waɗanda suka yi connecting ina to other people, da suka buɗa min ilimi zan ce, ko suka koyar da ni abubuwa, eh, mutanen da suka yi ma abubuwan alheri sosai sosai. So yes, akwai wannan. Kana da kuɗin kanka in za ka yi abu, yawwa, in za ka yi abu ba kai a ce ba kullum sai ka ce ba ni kuɗin kaza, ba ni kuɗin kaza ba, yana da kyau. To kuma maybe a ce kana taimaka ma mutane, idan akwai wanda ka san yana neman taimako, maybe dan kuɗaɗe dan kaɗan haka dai zaka iya taimaka mishi, ba sai ka maybe ce mishi ya haƙuri ko wani abu ba haka, eh.
To a cikin wannan sana'a naki me da me kike yi?
Okay, mostly cakes ne. So akwai ina yin cupcakes, ina yin whole cakes, like manya-manyan cake irin na birthday kenan. Sai other desserts, ina yin su chocolate fudge, ina yin su cake parfait, sai ina yin mocktails, mocktails su drinks kenan, ina yin to different different flavors dai. Mostly abin da nake da yi kenan. Da farko dai da na fara ina yin abubuwa da ina yin su donuts, su samosa, amma da na ga kai aikin ya min yawa, na ce bari na yi focusing akan So shine sai na koma yin cake kawai da wannan da mocktails ɗin shine.
Akan abu ɗaya. To a cikin abubuwan da kika jero wadda kike yi, wani ne da ce kin fi jin daɗin yin sa, kuma idan har kina yin shi kina cikin annashuwa da kuma jin daɗi, kuma ba kya ma gajiya da yin shi?
To, zan ce whole cake shine babban cake wanda ake yi na birthday. Shi na ni dai a da farko da ban iya baking sosai ba, ina ganin kamar irin yana da wahala saboda irin kana yin cake ƙato ƙato ƙato. Amma da na yi wayo na wayo, saboda idan kin kamar idan za ka yi cupcake sai ka yi shi ɗaɗɗaya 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 ɗaɗɗaya, so yakan ɗauki more time kuma yana cin ƙarfi sosai, yana cin more energy. Amma idan whole cake ne, kin ga za ki yi shi duka a lokaci ɗaya. Eh, to ni dai shi na fi son yi, na fi son in yi shi in ga na gama, ina jin daɗin yin shi wannan. Kuma kullum in ce ko da idan na girma na ɗauka ma'aikata, zan ce wannan ni zan dinga yi da kaina saboda ina jin daɗin yin shi sosai.
To, a cikin masu irin sana'ar naki, wane ne ce suka fi ƙarfafa miki kuma suka kasance wato mutanen da ke dubiya ga?
To, akwai dai wa'anda dai basu ma dai san da zama na ba. Akwai wani Naija Bakers page, suna da Instagram page da kuma a YouTube, suna yawan posting dai abubuwan baking, shi ma da ƙyar ya taimaka min sosai. Sai akwai wata mata, wata Anna Olson sunanta. To, tun da nake kallon Food Network nake ganin da tana, saboda ita ma tana baking abubuwa irin sosai sosai. To, ita ma tana da food, tana da channel a YouTube, tana posting abubuwan baking, shi ma na koya abubuwa sosai daga wurinta. Sai akwai su dai da yawa gaskiya Instagram, yanzu ma ba zan iya tuna sunayen da yawan su ba, amma akwai sosai. Sai akwai wata mai sana'a irin nawa, sunanta Snackland, ita ma tana Instagram. To, ita tana ƙarfafa mu ita ma sosai saboda ina da tambaya ina tambayanta, and kuma gaskiya tana taimakawa, tana bada ansa, saboda kin san wasu idan suna sana'a irin naka, idan ka tambaye su sai ba za su baka ansa ba saboda suna tunanin kana iya kashe musu kasuwa ko wani abu. To, amma ita ba ta wannan abun, dan ko kwanan nan na tambaye ta abu kuma ta bani ansa, ta gaya min ga inda zaki samu kaza kaza kaza. So yes, akwai su.
Kwarai da gaske, kisa akwai da ana son irin wa'annan mutane wanda za su dinga goya maka baya kuma su dinga taimaka maka.
Sosai. Sosai.
Kuma kasancewan kana sana'a, ni ma ina irin sana'a, ba haka na nufin cewa ba za ka samu kasuwa ba idan har ka koya min abu.
Gaskiya abin da na fahimta kenan ni ma, abin da na gane, kin gane, kowa na da nashi customers din, kuma arziki idan Allah ya kaddara naka ne naka ne, mutum ba zai iya ɗauke maka arzikin ka ba ko yaya ne. So abin da ni na fahimta kenan, sai sa nake faɗa, ko mutum yana da tambaya ko baka sani ba, in kana da tambaya kan baking, abin da ka san zai iya sani, ka tambaye ni, zan gaya maka, ni ban da matsala. Saboda ni akwai wa'anda ko shekara nawa kika yi baki baking ba, kina dawowa za su zo su siya ababen ki saboda sun san suna jin daɗin abubuwan ki. So in ka yi building customer base ɗinka, baka da wannan problem, ba sai ka ji tsoron cewa mutane za su daina siyan abu a wurinka ba saboda ka ba wani sirrinka ko wani abu.
Kwarai da gaske. To, farkon farawanki wannan sana'a, wani irin kuskure ne kika taɓa tafkawa wadda har yanzu ba za ki taɓa mantawa da shi ba?
To, da farko da na fara, lokacin da na fara, ina a lokacin da na fara ban da mixer, so ina tunanin mixer kuma wani kamar mashin ne da muke yi a mixing cake da su icing da za. So ina tunanin kamar irin ai zai iya yi da kaina, saboda idan za ka yi cake akwai wanda sai ka yi beating butter, ka buga butter and da mixer. To, za ka iya yi da hannu amma yana cin ƙarfi kuma yana cin lokaci. Sai na dinga ganin kamar ai ba komai, zan iya yi da kaina, ina ji da ƙarfi lokacin, so ina ganin zan iya yi. To, amma kuma abin da ban fahimta ba a lokacin shine idan ka yi da mixer ba za ka kwatanta shi da wanda aka yi da hannu ba, saboda mixer machine ne, shi ya fi yi da sauri kuma shi yana yi da kyau, so yana sa texture in cake ɗinka ya fito da laushi da daɗi and all of that. Saboda ko su icing ɗin ma da nake yi da hannu, ina ganin ba sa fitowa daidai, baya yi da kyau. In fact, idan ka yi da mixer yana ƙara quantity, yana ƙara yawa ɗin icing ɗin da kake yi, saboda like idan ya buga shi ya bugu sosai irin Yawa, yana tashi.
Tashi.
To, idan ka da hannu kuma kana gajiya, kana ɗan yi kaɗan kaɗan ɗan minti sai ka ji ka gaji. To, in ka gaji kuma sai ka bar shi kawai, kin gane? So baya tashi da kyau. Kuma wannan abin da ban gane ba a lokacin shine asara ne, saboda idan yanzu a ce for example kana using butter, maybe in ka yi da mixer, quantity inda zaka samu maybe zai iya yin maka icing cake guda biyu, amma maybe in kana yi da hannu bai ce maka na cake guda ɗaya ba, sai ya rage kaɗan, kuma saboda bai tashi ba ne shi yasa haka. To, a lokacin ban san wannan ba, to lokacin.
Shin kina amfani da shafukan yanar gizo wajen kasuwancinki?
Eh, ina amfani da su, ina da Instagram page, nan ne dai main inda nake karɓan orders ina, sai Snapchat account ina da su Twitter ina da kuma WhatsApp ina. Dama mostly daga Instagram sai WhatsApp nan nake karɓan orders ina sosai.
Kina ganin wato shafukan yanar gizo suna da amfani sosai wajen kasuwanci a wannan zamanin?
Sosai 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 sosai, tun ba ma Instagram ba, idan kana using Instagram sosai, saboda mutane suna hawa Instagram sosai, ana yawan neman irin wa'annan abu, mutane suna son cin kayan kwalama da sauransu. So idan kana posting abubuwa, mutane suna gani. Sannan kuma wani abin da na gane, A amfani da shafin yanar gizo, hotunan da kake ɗauka suna playing very important role.
Kwarai da gaske.
In ka ɗauka hoto bai yi kyau sosai ba, mutane ba lalle wanda ya san ka zai iya siya, saboda me? Ya san abubuwan ka suna da daɗi ko da ba su yi kyan gani a ido ba. Amma wanda bai san ka ba kuma, sai ya burge shi a ido
Ya ci da idonsa, ya ci da bakinsa.
Yawwa, exactly. Shi Allah yake cewa mutane, they feed with their eyes first before they feed with their mouth. So shine idan mutum ya gani a ido, wani ma ba ma lallai yana da niyyar siya, amma dai kawai irin maybe ya gani Yawwa, sai ya ce kai, wani abin ya mishi, sai ya siya kuma sai ya ji daɗi haka abin.
Kyau.
So amfani da shafin yanar gizo is very important. Sannan kuma is very important duk hotunan da zaka ɗauka, ka ɗauke su masu kyau, ka using lighting da irin yana da kyau, ka yi packaging products ɗinka yanda idan mutum ya gani abin zai bashi sha'awa sosai. Don zaki ga wannan hotunan su irin ke da kyau, sai ga suna samun followers sosai. To kuma the more followers kake samu, yana baka exposure, yana sa mutane suna Yawa, exactly.
San ka.
Kuma idan mutane suka san ka, yana sa kana samun customers, shi ma yana buɗa maka business ɗinka sosai.
Tabbas. To yanzu kin bayyana mana wato muhimmancin shi wato shafin yanar gizo a sana'a. To duk da wato muhimmancinsa da kuma amfaninsa, ko kina sanin cewa ana samun matsaloli irin su damfara da kuma satar basira a shafukan yanar gizo?
Tabbas ana samun irin wa'annan matsalolin. Kin ga kamar irin wannan na satan basira, kai kana iya ka ɗauka hoto, wanda yake sana'a irin naka yana ganin ai to ai wannan tayi hoto kuma hoton ya mishi kyau, sai ya ɗauka sai ya yi posting hoton ya zama kamar nashi ne. Kuma mutane ba lallai su sani ba, sai abin ya zama to wa ke satan hoton waye, hoto na ne ko hoton shi wanda ya yi satan? So abin babu daɗi. To irin wannan kuma usually abin da muke faɗa mutane is kai watermarking hotunan ka. Idan ka ɗauka hotuna, ka sa sunan business ɗinka a kai ko ka saka logo ɗinka ko wani abu dai da zai nuna cewa kai ne ka ɗauka wannan hoton kuma that picture is for your business.
To tabbas. A cikin wato kayan aikin ki, to za mu so ki faɗa mana kayan aikin ki guda uku wadda ba za ki iya yin aiki ba tare da su ba da kuma dalilin hakan.
To, na ɗaya mixer na, kamar yadda na faɗa a baya, da na aiki ba mixer na yi jiki sosai, na wahala sosai. Yawwa, mixer na sai saboda shi ne nake using ne mixing min abubuwa sosai, kuma idan ya min mixing abubuwa yana sauwaƙa min aiki na sosai, yana rage min time ɗin aiki na, saboda time is very important. Sai kuma oven ɗina, saboda a ciki ne nake gasa shi cake ɗin. Sai kuma baking pans ɗina da baking trays na, saboda a ciki ne nake saka cake ɗin, nake gasa sa a cikin oven. To su ne abu guda uku da na san ko ya idan dai zan yi baking, ba zan so na yi baking babu su ba.
Kwarai da gaske. To ya kike ganin kanki da ma kamfaninki nan da wasu shekaru 5 masu zuwa?
To nan da shekaru 5 masu zuwa, insha Allahu ina son in ga mun buɗe a proper bakery, don yanzu daga gida nake yi. So ina son in ga muna da bakery inda like ina da ma'aikata sosai da za su dinga yin abubuwa and mutane za su dinga su zo, like akwai physical shop da mutane za su gani, ku zo ku siya and all of that. Then it's something that I've always wanted to do, amma dai ina dai tunanin lokaci da kuma capital ɗin da mutum zai yi ya fara wannan bakery ɗin. So insha Allah nan da shekara 5, idan Allah ya yarda, nan nake ganin kamfani na ya je.
To muna miki fatan alkhairi, kuma Allah ya sa nan gaba idan aka ce The Desert Blog ce, tabbas mutum ya yi mun san ta gaskiya. Muna miki fatan alkhairi, muna miki fatan wato kasancewa sananniya a ƙasar nan da ma duniya gabaki ɗaya. To yanzu kin ce kina karatu, bayan karatu kisan sai aiki. To kina ganin nan gaba idan kika samu aiki za ki iya barin wannan sana'ar naki, ko kuma za ki iya barin sana'a, za ki iya barin wato aiki ma sana'ar naki? Wanne za ki a tsakanin biyu?
A'a, sai dai a bar aiki a yi sana'a, saboda ni personally, ni dai a wurina na fi son shi sana'an nawa. Ba san wani kala aiki ne ba zan yi future, but na fi son yin sana'an nawa, kuma ya fi dai kin gane kana aiki wa kanka, ba sai in kana aiki under wani ba, sai dai ya gaya maka ga dole abin da za ka yi, ga abin da ba za ka yi ba. In kai kake aikin kanka ya fi maka sauƙi. Dai yana da nashi wuya, but ni dai zan fi son na bar aikin da yi sana'a na, and very soon insha Allah za mu kai levels ɗin da na san ko da ba na nan shi sana'an zai ci gaba da tafiya on its own.
Insha Allah. To wani shawara zaki ba wa matasanmu, musamman ma masu sha'awar sana'a irin taki?
To, shawaran da dai zan ba su na ɗaya shine a cire tsoro a fara, saboda ko me za ka yi, in har kana tsoro ba za ka yi reaching wasu points ɗin da za ka iya reaching ba idan baka tsoro. Saboda ko ni da farko kamun na fara ina tsoro, kuma in fact ma akwai lokutan da ma tsoron ma ya hana ni ci gaba. Bayan na ɗauka hutu sai na dawo sai na ce kai, irin Mutane fa ba su san ba, ba wani siya za a yi ba irin sosai sosai. Haka nake da a lokacin, haka nake gani, duk saboda tsoro ina ganin kamar irin I'm not good enough. Amma kuma abin shine dole sai kana yi, kana practicing. Wanda ake faɗa ne, practice makes perfect. To as kana practicing, kana yi, kana yi, kana yi, kana yi, shine har zaka kai wani level inda zaka ga irin kai kanka abin zai na baka mamaki akai kai reaching wannan level din. Amma kuma in kana tsoro, akwai abubuwan da yawa da ba za ka iya ba. Don ko kai ni na san yanzu akwai designs da nake akan cake da da ina tsoron gwada su, in ce kai, wannan idan na yi ba zai fito daidai ba, ko wani irin flavor ɗin cake in ga in ce kai, wannan na saba yin wannan kullum kullum, wannan nake yi, maybe in gwada sabo, sai in ce idan ya fito bai yi daidai ba kuma fa. To amma kuma abin shine idan baka cire tsoro ka gwada ba, ba za ka sanya abin zai zama ba. Dole sai ka cire tsoro ka yi, kuma ka yi tsakaninka da Allah, kuma kana haɗawa da addu'a, kuma kana yi, you are very honest, kana da gaskiya.
Gaskiya, kasance mai gaskiya.
Yawwa, ka kasance mai gaskiya. Abu ya faru, ka ga customers ɗinka ga shiga shiga yanda ya faru, wannan yanda za su yi su gane. Amma kuma idan kana sana'a kana haɗawa da ƙarya, mutane ba za su ji daɗin sana'a da kai ba. Sannan kuma give it your best. Duk abin da za ka yi, ka yi shi tsakaninka da Allah, ka yi shi da kyau, ka ba shi lokaci, ka ba shi time, ka ba shi energy. Don duk abin da za ka fara from scratch, dama da farko dai yana da ɗan wuya. So with time ne, idan abin yana ƙara girma, yana samun more recognition, shine zaka ga to abin yana ƙara sauƙi. To kuma don't give up. Duk abin da mutum zai, kada mutum ya yi giving up. Ka ce za ka yi giving up, Eh, in ka ce za ka yi bayan shekara 1, shekara 2 za ka yi giving up, to ba za ka yi.
Kasa gwiwa.
Don ko ni kamar in 2020 haka, I almost gave up, har na ce kan ne na gaji, mutane ba wani. Don lokacin ana lockdown, ina gida, sai wata sister ta take ce min, "Ki ci gaba mana, kina zaune a gida, me kike yi, kaza kaza." Am da kai ba wani orders da yawa nake samu ba. To kuma Allah mai iko, da na yi resuming a wannan 2020 din, dan dab da lokacin sallah ne da na samu orders ne, orders na sallah ne wa mutane cake da sauransu. To shikenan, wallahi tun daga lokacin business din ya samu wani kalan ɗaukaka sosai da ni kaina abin ya bani mamaki sosai. Zan iya cewa daga 2020 zuwa yanzu ne irin business din yake ta booming sosai, yana ta ƙara girma, yake ta ƙara girma. Amma ko da na ce na yi giving up, ko da ban ji shawarar da sister ta ta bani ba, da yanzu bana ko ina, da yanzu business din ma kuma shi ma da ya daɗe da mutuwa. Don da yawan mutane suna fara business kuma da ya ɗan ba su wuya kaɗan, sai su ce sun yi giving up, because zaka ga maybe a ce kayi cake yau, maybe ya lalace, ko maybe dan wani lokaci kamar in aiki ya min yawa, maybe a ce na kan manta, a ban sa shuga ba, ban sa baking powder ba ko wani abu, to irin wannan cake ɗin kuma ya lalace, sai dai maybe a ce an zubar dan ba zai ciwu ba. Kin gane irin wannan? To idan ka ga maybe ka yi asarar ingredients, sai ya kashe maka jiki, sai ka ce ba za ka yi ba. Dan abin nan ya sha yawan faruwa da ni sosai, ka ce ka yi asarar ingredients. Ko akwai, ba zan taɓa manta lokacin da na aka siyo min kwai crate guda biyu ba, to abin da ke cikin ledan kusan rabi ƙwayayen duk suka fashe. To irin wannan sai ya kashe maka jiki, ka ji irin to yau ka yi asara, jiya asara, kullum kullum asara, sai ka ce za ka yi haƙuri kuma ka yi giving up. To irin wannan babu kyau. Sannan dai zan gaya wa matasa da suke son su fara wannan sana'a kenan, a cire tsoro a fara, sannan kuma a yi shi, a yi da kyau, a yi gaskiya, sannan kuma a yi kar a yi giving up, a ci gaba da dagewa.
Ƙwarai da gaske, mun gode da wannan shawaran ga wato matasa masu sha'awan wannan sana'ar naki. To a daidai wani lokacin za mu so ki dan zaɓi waƙan da za mu sa miki a cikin wannan shirin namu.
A dai zaɓi kowane waƙa, ni ba sani ba.
To a kallon mu ta dai ce kowane waƙa, to bari mu kawo muku kowane waƙa kamar yadda ta ce, a sha kallo lafiya. Masu kallon mu, barka da dawowa, da fatan da yi sarkin nishaɗantu da wannan waƙar da muka sa miki.
Eh, na ji daɗi sosai.
To mun gode. To a ƙarshe dai za mu so ki ba wa matasa mu shawara game da muhimmancin yin sana'a.
Okay. To babban muhimmancin yin sana'a, yana da kyau a ce kai baka zaman banza, saboda zaman banza ba abu ne mai kyau ba. Kana da abin yi, ka san kuma ko da ko baka samu aikin gwamnati ba, akwai abin da za ka yi da zai sa kai ma kana contributing to society dai, kana da muhimmanci a society, kana bayar like irin Yawa, eh, da kamar irin you're giving back to the society, kin gane?
Al'umma. Kana tallafawa wa al'umma.
Yawa, kana tallafawa al'umma, eh, kuma kana taimakawa mutane in your own little way. So kin ga idan kana zaman banza ba za ka iya yin wannan ba, because baka da wani income, baka da kuɗin kanka ko wani abu. To amma a ce kana sana'a, kana da kuɗin kanka, kana samun income, za ka iya taimakawa mutane, za ka iya tallafawa al'umma in different ways.
Kala-kala hanyoyi zaka iya taimakawa mutane. Sannan kuma yana da kyau a ce kana zaman kanka kai ma, ba a ce kana aiki ƙasan mutum ba, sai abin da mutum ya ce kuma sai abin da ake so za ka yi.
Ƙwarai da gaske. To, mun gode da wannan shawaran da bayanin da kika kawo mana.
Yawa, na gode.
Ana muka kawo ƙarshen wannan shirin, da fatan dai idan muka sake gayyatar ki zaki zo mana.
Insha Allah, na gode sosai.
Mun gode. To masu kallon mu, a duka duka dai ana muka kawo ƙarshen shirin namu na Zauren Matasa tare da ni mai gabatar ku da shi wannan shirin, Firdaus Musa ɗin Tsoho. A madadin ni ne gabatar ku da wannan shirin da kuma baƙuwa ta yau, wato Intisar Abubakar, wanda aka fi sani da Didi Z Plug, da kuma abokan aiki na wanda suka taimaka domin ganin cewa wannan shirin ya zo gare ku, da kuma mai ɗaukar nauyin wannan shirin, muke cewa masoyan masu kallon mu a huta lafiya, sai mu sake haɗuwa da ku a wani shirin namu na gaba.